Lale marhaban jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma, a inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. A yau za mu ci gaba da labarin Zan Rayu da Ke episode 15. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Magana ta kankama sosai tsakanin gidajen biyu domin babu wanda ya kai iyayen nasu son auren, musamman mahaifin Almustapha. Har ga Allah ya ji daɗin haɗin sosai, hakan ya sa da kanshi ya sa rana nan da wata ɗaya, a cewarsa abu ne tuwonsa kuma miyarsa, babu wani bincike ko kuma wani abin da zai sa a ɓata lokaci. Aure dama bai wuce a ce maganar kuɗi ba, to su kam ta ɓangaren biyu alhamdulillahi. Hakan yasa ake ta faman shirye-shirye babu kama kafar yaro, ba tare da fargaban komai ba. Sanin Almustapha genotype ɗin shi AA ne, hakan ya ƙara ma abin armashi sosai. Ta fannin masoyan biyu kuwa, tamkar za su jiƙa junansu da zallan madarar soyayya mara sirki cikinta su shanye. Sun fahimci junansu sosai, sai a lokacin Fatima take sanin asalin soyayya ta gaskiya, domin Almustapha bai bar mata komai ba, bai ba ta daman ƙara tuno wata damuwa a rayuwarta ba. Zainab ta yi murna sosai. Fatima ta ja kunnenta akan kada ta kuskura ta gaya wa 'yan ofis ɗinsu yanzu, saboda ta fi so sai dai su ga kati daga sama, domin za ta fara neman a yi mata transfer zuwa ofis ɗinsu na Abuja, saboda a can za su zauna da mijinta, kasancewar kasuwancinsa ya fi ƙarfi a can. Hajiya ta yi nadaman furucinta akan son auren Fatima da Almustapha ya yi da farko. Bayan Almustapha ya bar wurinta, ita ma ta tashi ta yi alwala ta yi nafila tare da kai kukanta ga Allah. Nan da nan ta yi nadama ta je ta samu Alhaji. Na gane kuskure na, kuma a matsayina na uwa bai kamata in ce hakan ba. Na fi kowa sanin inganci da tarbiyya irin ta Fatima. Don Allah ka yi haƙuri, na janye furucina, dama sharrin shaiɗan ne. Ta ƙarasa zancen tana ƙoƙarin riƙe mishi hannunsa. Ke don Allah baki ji kunya ba? Shin yarinyar nan ba abin a tausaya mata ba ne? Ƙiri-ƙiri ɗan cikinki na neman ya fi ki hankali. Shi bai duba lalurarta na sikila ba, bai sa ya ƙyamace ta ba, sai ma santa da ya ƙara yi tsakaninsa da Allah kuma da zuciyarsa ɗaya. Kin fi haifa, kina da yara, kina da jikoki, ba ki tunanin ke ma ƙaddara za ta iya faɗa ma jininki a ƙyamace su? Ki ji tsoron Allah, ki riƙe ta tamkar ɗiyarki. A sanadin hakan sai ki ga kin samu aljanna, muddin da zuciya ɗaya kika yi. Kalamarsa suka sake kashewa Hajiya jiki, har a zuciya ta yi alkawarin taya Almustapha nema wa Fatima magani a duk inda yake, ta yi alkawarin riƙe ta da santa da tausayinta fiye da yaranta da ta haifa a cikinta. Hakan ya sa Daɗi ya dinga sa mata albarka ganin yadda ta gano gaskiya tare da nadama. Dama haka ake so idan mutum ya gane laifinsa ya tuba ya sauya hali. Sosai Hajiya ta zaƙe wajen haɗa lefe na gani na faɗe na kuma kiran magana. Duk wanda ke cikin dangin ya san tabbas yanzu ne za a yi bikin 'yan gata. Duk inda ka zaga labarin bikin Fatima da Almustapha kawai ake yi. Da kanshi ya fara ɗaukanta zuwa wajen wani mai maganin gargajiya a garin Katsina, can cikin wani ƙauye. Sai da ya bincike sosai ya tabbatar da ingancin maganin, sannan ya ga kuma wa'anda suka yi amfani da maganin yana rage wa ciwon tasiri da ƙarfi a jikin masu shi. Hakan ya sa Almustapha ya ɗauke ta suka je da shi da Khalid babban yayan nata. A ranar suka je kuma a ranar suka dawo. Cikin ikon Allah ta fara amfani da maganin kuma ta fara ganin canji sosai. Domin mai maganin ya ce duk bayan sati ɗaya za ta dinga zuwa yana duba jikinta, sannan ya sake sauya mata wani maganin. Za su dinga zuwa har na tsawon wata 2 kafin ta daina zuwa, sai kuma a ci gaba da tura mata maganin kawai. Hakan kaɗai ya ƙara wa Almustapha daraja da kima a idanunta da na iyayenta, ganin yadda bai taɓa gazawa ba wajen nema mata maganin asibiti da na gargajiya.
A duk inda ya san za a dace. Hakan ya sa tun kafin a yi auren Fatima ta kamu da makauniyar sonsa. Tabbas Hausawa sun ce zuciya na son abin da ke kyautata mata, ba dai kyautatawa irin ta Almustapha wacce ta yi yawa. Kullum Fatima cikin gode wa Allah take da ya sa Almustapha zai kasance abokin rayuwarta. Haƙiƙa wani hani ga Allah baiwa ce. Ita kam jinkirinta ya zame mata alkhairi, domin zuwa yanzu ita kanta ta shaida ta kuma gaskatar da cewa da shi kaɗai za ta iya rayuwa. Firdausi ganin kwanaki na neman ya koma watanni babu alamar Ahmad, gashi har an fara ƙananan maganganu a gari, wasu cewa ma suke ai ya sake ta. Hakan ya sa ta tattara kayanta ba tare da Mimi da Anti Mufida sun sani ba, ta koma gidan mijinta. Dama ita ce ta kawo kanta da kanta. Ko da ta koma gidan, ga mamakinta Ahmad ya sauya makullin shiga falonta. Hakan ya yi matuƙar ƙara tsorata ta. Jiransa ta yi a barandan falonsu har sai da ya dawo daga ofis. Ganinta a wajen ya sa ya ɗaura fuskar sosai, cikin matuƙar ɓacin rai ya furta, "Me kike nema a gidana? Fitan min daga gidana." Ya daka mata tsawar da ta sa ta sakin akwatin kayanta da ke jingine a jikinta. Ya faɗi a ƙafarta. Nan da nan ta saki ihu. Ahmad ne ya yi saurin ƙarasawa gefenta, ya yi wurgi da akwatin. Ya ɗauke ta wuf, ya shigar da ita ciki yana mata sannu. Nan da nan ta fara bashi haƙuri. "Wallahi na yi nadama, na yi da na sani, na kuma gane kuskure na, wallahi zan bi Allah zan kuma bi mijina." Ta ƙarasa maganar tana kuka sosai. Hakan ya sanyaya zuciyar Ahmad ganin yadda take kuka, gashi duk ta rame, da alama ta sa damuwa da tunani a ranta, ya ji tausayinta sosai. Ahmad ya kalle ta ya fara mata nasiha. "Shi aure ba wasan yara ba ne, dukkanmu biyu mun yi kuskure. Na amshi laifina a matsayina na namiji da ban yi handling komai da right way ba. Ki yi haƙuri. Dama tsakanin mata da miji sai Allah. Duk wanda ya shiga tsakani shine zai sha kunya." Hakan ce ta kasance saboda Ahmad ya sa Firdausi a Relish Culinary, wani shahararren catering school a Kaduna, inda za ta koyi abubuwa da dama, abinci ne, snacks ne, da duk abin da ƙasaitacciyar mace za ta yi alfahari da shi a cikin gidan miji. Firdausi ta canza sosai, ta sake hali, ta zama mace ta gari mai tsafta da faranta wa mijinta. Duk da haka, Mimi mahaifiyar Firdausi ta kasa manta faɗan Firdausi da Ahmad, shi yasa ba kowane saɓani ake so a dinga gaya wa iyaye ba. Firdausi da Ahmad sun manta, amma abin na nan a zuciyar mahaifiyarta. Hankalin Firdausi ya ƙara kwanciya da ta ji labarin auren Fatima a gari. Har ga Allah ta yi nadamar abin da ta yi wa Fatima, amma an ce kishi kumallon mata. Ana sati ɗaya da biki, Fatima ta yanke shawarar kai wa 'yan ofis ɗinsu katin aurenta. Hakan ya sa tana shiga kamar kowace rana, bayan ta gama gaisawa da kowa, hannu ta sa tare da fiddo katin da ke cikin jakarta. Tebul tebul ta fara ajiyewa tana furta, "Muna gayyatar ku." Hakan ta gama raba ma kowa, Oga Umar ne ƙarshen wanda ta ba. Guda biyar ta ajiye masa, saɓanin sauran da ta ajiye musu ɗaiɗai. "Muna gayyatar ka Oga, kai da jama'arka, za ka iya gayyato wanda kake so. Idan katin bai ishe ka ba, zan iya ƙara maka a matsayinka na guest of honor." Ta furta yayin da take shirin barin wajen, ta ji muryarsa ta katse ta.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
Ƙanwarki ce za ta yi aure ko ku a maƙotanku ne bikin? Ni dai na san ba bikinki ba ne. Kallon shi Fatima ta yi, murmushi a kan fuskarta, domin a yau ta ɗauki aniyar maida masa da martani. Oga kenan, ni ban isa in yi aure ba ne ko me kake nufi? Ko kana nufin ban cancanci samun farin cikin gidan aure ba? Oga Umar kame-kame ya fara yi domin bai taɓa tunanin za ta yi mishi wannan tambayar ba. Ba haka nake nufi ba, amma ina ganin kamar ke ce ba kya so ki. Akwai abokina ma da ya ganki ya ƙyasa har ya ce in fara gyara masa hanya.
Ya furta cikin ƙoƙarin kauda tambayar da ta jefo masa. Oga Umar, ban yi auren wuri ba saboda tsoron afkawa auren irinku, domin irinku ke ta ƙoƙarin kawo min hari, Allah na kuɓutar da ni. Ba na son namiji munafiki, algungumi, mai ƙeta, mai munafinci, wanda kullum burinsa ya aibanta wani. Na yarda cewa hassada ga mai rabo taki ne. Gulmanku da zunɗanku Allah ya saka min. Yanzu komai zai zame min tarihi insha Allah. Ina neman tsari daga auren namiji irinka, domin irinku ku ne dangin shaiɗan da muƙarrabansa. Fatima, ni kike zagi? Ni kike ciwa mutunci yau? Oga Umar ya furta. Hakan ya sa ta ɗaga mashi hannu sama alamar ya dakata. Dakata malam. Idan babba bai ji kunyar dukan jaki ba, to jaki ba zai taɓa jin kunyar kada shi ƙasa ba. Ina maka kara shekaru da yawa da suka wuce. Duk abin da kuke yi ina sane, amma na kau da kai saboda ba da ni kuke ba, ba ni na halicci kaina ba. Saboda haka duk wanda ya raina tsayuwar wata sai ya hau sama ya gyara. Kullum maganarka ina wasa da aiki, idan ban yi hankali ba zan rasa aikina. Shin bacci nake yi a gida? Rabin rayuwata na yi shi ne cikin jinya. Shin laifina ne? Da na yi guntun laifi a fara min tunanin rasa aikina. Kada ku damu, za ku iya zuba ruwa a ƙasa ku sha yanzu domin na bar muku ofis ɗin. Ina muku fatan alkhairi dukkanku. Tana furta hakan ta bar ofis ɗin, dama abin da ya kawo ta kenan. Jikin kowa ya yi sanyi a wajen, duk a tunaninsu bata san suna gulmarta ba. Abin da ta yi yau ya girgiza su tare da saka su jin kunya sosai. Barinta wajen ke da wuya suka fara buɗe katin da ta ajiye ma kowannensu. Zaro ido Oga Umar ya yi a razane har yana miƙewa tsaye. Medicated glass ɗinsa ya ɗauko ya sa domin tabbatar da ingancin abin da idanunsa suka gani. Ko kafin ya gama karanta katin a karo na biyu ya ji ana furta, "Kalla da kyau, Fatima Muhammad Modibo ce za ta yi aure sati na sama insha Allah." Domin Allah mai kowa mai komai ya kawo mu lokacin, sannan jinkirinta ya zame mata alkhairi domin ta samo dami akala. Zainab ta furta cikin tsananin murnan ganin yadda jikin wasu daga cikin 'yan ofis ɗin ya yi sanyi sosai, yayin da wasu ke ta murna da sanya ma auren albarka. Oga Umar kuwa ranan ba a ji bakinsa ba, tamkar mara lafiya haka ya koma. Allah ka raba mu da masu hassada, Allah ka raba mu da mu'amala da mutanen da za su nuna suna son mu a fili amma a ɓoye suna mana baƙin ciki. Bayan shekaru 5 a garin Abuja, sanye take cikin shigar doguwar baƙar jalabiya 'yar Dubai mai matuƙar kyau da tsada. Kanta ɗauke da madaidaicin mayafin kayan, ta yafa cikin kwalliya mai matuƙar kyau, sai faman zuba ƙamshi take kamar yadda take a koda yaushe. Babu abin da ya canza a game da ita face ƙiba da haske da ta yi wanda ke nuna alamar hutu. Kwanciyar hankali da jin daɗi sun matuƙar ɓullowa a jikinta. Ganin yadda take faman sheƙi da ɗaukan ido tamkar kifin tarwaɗa. Makullin mota ce riƙe a yatsar hannunta tana faman juyawa, tana yi tana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Ganin ba su da niyyar fitowa ya sa ta ƙwala musu kira a karo na babu adadi. "Mine!" Ta ƙwala kira, ga dukkan alama mijinta take kira. "Wai ina Mine yake? Ya shanye amaryarsa. Don Allah ku fito mu tafi, yamma ya fara yi." Ta furta a daidai lokacin da Almustapha ya fito, hannunsa riƙe da yara biyu, 'yan biyu, mace da namiji. Babbar ɗiyarsa wacce za ta kai shekaru 10 yanzu, ita ke biye a bayansa tana faman dariya. "Mommy, wallahi Daddy ne ya ce mu tsaya mu jira shi," ta furta tana murmushi. Kallon shi Fatima ta yi cikin murmushi ta furta, "Mine, kuna neman haɗe min kai kai da yaran nan ko? Ƙiri-ƙiri yaran nan sun nuna sun fi son ka fiye da ni. Kowa na team Daddy saboda shi ke kawo chocolate kullum ko?" Ta furta yayin da suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. ‘Yar budurwar ce ta furta, "Mommy, ni wallahi team mommy nake, haba mommy na, muna alfahari da kasancewarki a rayuwarmu," ta furta yayin da ta rungume Fatima tsam a jikinta. Rungume ta sosai Fatima ta yi, tana jin ƙaunar yariyar tata sosai.
Allah ya muku albarka yarana, ku zo mu fita weekend shopping. Hakan ya sa gaba ɗaya suka yi wajen mota. Fatima ce ke tuƙa motar, su kuma duk sun cika ta da surutu, daddyn su na biye musu. Hakika ita shaida ce akan wani hani ga Allah baiwa ce, sannan sau da yawa jinkiri yakan zama alkhairi, domin ta gani a kanta. Tana cikin farin cikin da bata taɓa tsintar kanta a cikinsa ba. Hakika Almustapha shine babban kyautan da Allah ya bata a cikin duniyar nan. Babban shopping mall suka shiga, inda kowa ya hau ɗauka abin da ya fi buƙata. Tun a wajen ta lura da yadda wata budurwa take faman bin Almustapha da ido tana kallonsa, ga dukkan alama dama take nema ta gwada sa'arta. Murmushi ya yi ganin abin da ke faruwa. Kallon Fatima ya furta, "Kin ga mijinki ya yi kasuwa ko?" Ya faɗi cikin zolaya. "Ai wannan kasuwar babu inda za ta, saboda na fi kowa saninka. Na san baka da sauran masaukin kowace mace a cikin duniyarka, saboda na daɗe da sanin da ni kaɗai za ka iya rayuwa. Na yarda da kai, ba ni da ja a kanka a duk inda za ka shiga a duniya, domin Almustapha nawa ne, ni kaɗai. Na gode wa Allah, ina kuma kan ƙara gode masa da ya bani kai a matsayin mijina. Ka tsaya min a lokacin da ƙafafuwana suka gaza ɗaukata. Ka mara min baya a lokacin da duniya suke jifana da maganganu mara daɗi. Sanadin kulawarka na samu lafiya sosai, na rage jinya da kwanciyar asibiti. Na kuma samu natsuwa 100% a dalilin soyayyar da kake nuna min kai da ‘ya'yana. Ta yaya ba zan so in yi rayuwa da kai har ƙarshen numfashina ba?" Hakan ya sa ya kamo hannuwanta duka biyun, ganin yaran ba sa wajen. "Duk abin da na yi miki ba zan taɓa biyan ki ba Zara, domin you gave me a family. An kada ki manta, niƙaƙƙen ganyen ugun da madaranki na nan yana jiranki a gida. Na ga alamar sai na fara ɗura miki da kaina. Ina kallon ki ɗazun da na haɗa miki baki sha ba." Hakan ya sa suka kwashe da dariya gaba ɗaya cikin tsananin farin ciki. Daidai lokacin yaran suka ƙaraso. Ganin iyayensu cikin farin ciki kamar ko da yaushe, su ma suka fara murmushi. Allah ya bar su tare har abada.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for 'cause you can, and you can be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
To jama'a, mun zo ƙarshen labarin Zan Rayu da Ke kenan. Ina muku godiya da kasancewa tare da mu. Kuma ina fatan mun ɗau darasi a wannan labari tamu. Sai mun haɗu nan gaba a wani labari wanda zai zo muku. Har ila yau ni taku Asma Gambo nake cewa a huta lafiya.